Gani ni da kai, ai ba sai kai mun raddi ba, tunda ai na sa number waya amma na ga baka kira ba.
Ai ban ma san kayan karatun ba, inda ka yanke na minti 7 ɗin nan ne kawai na saurara.
Okay, shi karatun baka saurara ba gaba ɗaya.
Ban saurara gaba ɗaya ba, wannan minti 7 ɗin shi nake son maka raddin shi.
Wato na zancen Salatul Fati ko?
Na zancen Salatul Fati shi.
A to ai da kai mun raddi bana nan, kuma yanda jama'a waɗanda ba su karatu ba, ba yanda za a yi su gane cewa daidai ka faɗi, ai da gani sai kai mun bayani.
Na'am. Yanzu kana so mu yi magana ne akan Salatul Fati?
A'a, a dai kan abin da ai ka ji wanda na karanto za mu bayani, ina jin ka.
Na'am. To da farko dai na ji ka ce Shehu Tijjani ya ce shi Salatul Fati amrun ne ilahi, ko?
Na'am, haka ya ce.
Ko ba haka? Na'am.
Haka ya ce. Eh, eh, haka ya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka Malam Rilwanu.
Na'am, kace na'am.
Ina jin ka.
Na'am. To ko kana ga zai fi ka karanto abun da ka faɗa don karatun ya ji yadda jama'a za su fahimta?
A'a, tunda ai ka ji, ina ganin no need. Yanda dai ka fara faɗi ya ce amrun ilahi la madkhala fihi lil uquli. Eh, haka Shehu eh.
Na'am, la madkhala fihi fil uquli. Ba a sa hankali a cikin al'amarin Salatul Fati ke.
To yanzu Malam Rilwanu, kai da kake ɗan ɗariƙa kuma ni zan biyo ma karatun? Ai sai ne ma aiki biyu.
A'a, ai haka ma'anarsa kenan, ko ba haka ba ne Malam Alkanawi?
A'a, to ma to amma aiki biyu zan ma kenan, na biya ma baƙi sa'an nan kuma kai kai bayani. Eh, aba Malam Rilwanu.
Sheikh Malam Alkanawi.
Ha to ai ya kamata kai da ka zo karewa ni zan biyo ma.
Na'am. Da farko abun da zan gaya maka shine, na farko da ya kamata ka tsaya iya fahimtan abun da Shehu Tijjani ya faɗa cewa ba a sa hankali a cikin wannan al'amari ne ilahi. Da ka tsaya haka da baka wahala ba, da ka bar shi al'amari ne na Allah. Kamin in shiga baka karatu, ka sha ka kwankwada ka koshi.
A tsaya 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 mana, kana ji?
Zan baka karatu, ka tsaya. Kai ka na saurare ka, na saurari abun da ka faɗa kaf. Allah ya taimaka ina gida da littattafai kusa da ni. Yawwa, abun da yake ciki shine shi al'amari na Ubangiji idan yana so ya yi kyautan abu zaka gani ya ce wadda ya karanta kulhuwa kafa ɗaya kamar ya sauke Kur'ani ne.
Mm. Mm.
Zaka ga Allah ya ba da wata falala akan wani aiki, wadda ya yi azumi ranan Arafa zai samu ladan wadda ya biya kuɗin jirgi ya je aikin Arafan.
Mm. Mm.
Duka wannan kyauta ne na Ubangiji wadda hankali in ka ce hankali za ka sa cewa ya za a yi in tara miliyoyin naira in biya in je hajji.
Mm. Mm.
Wani yana zaune a gida kawai don ya yi azumi shikenan sai a ce ya samu wani lada wadda ya daidai da ni da na yi wannan wahala.
Mm. Mm.
Saboda haka harka na Ubangiji sallamawa ake, shi yasa Shehu Tijjani ce amrun ne ilahi maganan Salatul Fati. Ko kuma za ka iya shigar da duk salatan annabi ma al'amari ne na Allah.
Yawwa. Yawwa, assalamu alaikum.
Na, na,
Assalamu alaikum. Daidai nan gaɓar. Zance da kace na qul huwallahu, waye ya faɗi wannan abin? Ta yaya aka ta yaya aka yi muka san qul huwallahu ta'dilu sulasal qur'an?
wa ya faɗi me? Manzan Allah ne ya faɗa a hadisi, manzan Allah ne ya gaya mana.
Sulasal qur'an. Manzo Allah ne. To wannan shi kuma na Salatul Fati fa?
Shehu Tijjani ne ya faɗa.
Ah, to ya zaka haɗa abin da Shehu Tijjani ya faɗi da wanda manzon Allah ya faɗi kuma ka ba su hukunci ɗaya?
To ai Malam Alkanawi, akwai abun da baka fahimta ba. Shi Shehu Tijjanin da ya faɗa ba da kai yake ba, ko da ku ko da kai irin kai da baka yarda ba, da mu yake.
Yanzu da Shehu Tijjani da manzon Allah ɗaya ne kenan. A
Don haka baka da izini a ciki ka zo ka ce za ka yi inkari, mu yake magana da mu kuma mu mun yarda mun sallama. Abu na farko, abu na biyu kuma shine
kuma a tsaya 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 a kafin a zo nan, kana ji, ku fa kuka ce ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu.
na na na
Ku fa kuka ce ya ce a auna da mizani na shari'a, sannan ka ce wai ai da ku yake.
eh. To wannan ma raddin shine ba da irin ka yake nufi ya auna ba, da malamai ne.
Da mabiya shari'a yake.
Ina so ka kawo mini malaman da suka yi zamani da Shehu Tijjani, malamansa.
Shehu Tijjani ya karatu a hannun malaman fiqh, malaman hadisi, malaman nahawu, malaman Qur'ani, tafsiri daban-daban. Kuma akwai malaman da suka yi zamani bayan Shehu Tijjani. To ka kawo mana malaman da suka auna maganan da sunan littafi da juzi'i da shafi, kuma mu auna malamin a mizani mu ga ya kai da ya inkarin maganan bayan Shehu Tijjani ce za samitun anni shay'un. Ka kawo mana malamin da ya auna
A ba wai anni shay'un ba, dan dai gyara dan bakin mana, Malam Ridwan, dan dai gyara bakin.
Iza samitu na.
Eh, dan dai gyara dan bakin, Malam Ridwan.
Iza samitu anni shay'un.
A to ina ganin gaskiya baka san ka'idar ba ta nahawu ina gani. Idza sami'tum kuma anni shay'un.
To anni shay'in muje.
An anni shay'in. To kai kaji kuma yaya za a yi mu ringa wannan da kai kuma? Yanzu dai kana ji, ni dai yanzu abin da nake so kana ji.
Bara ka bari mala.
A'a, wa kana ji, kaga da na fara biya ma.
Ka rubuce wannan abun da hujjoji da nake
Ni dai kana ji, ni abin da nake so kana ji.
So in ji komai, ka bari in karanto abubuwan da nake
Yaya za a yi kana karantowa ba daidai ba ka karanto? Ni dai abin da nake so da kai, tsaya ka ji, kana ji.
Ka gyara mu ci gaba.
Ni dai abin da nake so kana ji.
Na'am.
Ni ka bayyana min na gane. Ka faɗi qul huwallahu tana daidai da sulusi na Alƙur'ani. Na ce waye ya faɗi? Kace manzon Allah ne ya faɗi, kuma daga gare shi muke karɓar saƙon Allah.
Na'am.
Ka yi bayanin aikin hajji, duk da yake ban kiyaye abin da ka faɗi ba. Dan in sani cewa hadisi ka faɗi ko zancen ka ne. Amma dai shi ma wannan na tabbata zaka ce hadisi ne. To sai na tambaye ka na salatul fati manzon Allah ne ya faɗi kowa?
Shehu Tijjani ne ya faɗi.
To mu ba ruwan Waye Shehu Tijjani a cikin musulunci?
Allah ne ya gaya mishi.
Daman daga gare shi ake karɓar hukunce hukunce.
Ba ai ba kai yake so ka karɓa ba, mu ne mabiyansa.
A ba musulunci bane abun.
Kuma ya kan manzon Allah Kuma mun yadda.
Malal Rilwani, ba musulunci bane abun. A'a, tsaya tsaya mana. Malam Rilwani. Malam Rilwani, kana ji? Ba a'a.
Ga littafi, wannan abun kar mu yi shi da ka. Ai ba da ka ka zo ka zauna kai ba ko?
Ni abin da nake so kana ji, ka daina cewa naku ne, na musulunci ne. Bayani fa muke akan addini, sai ka ringa cewa wai ku ya gayawa. Ai in dai musulunci ne, ni ma ya shafe ni.
Ina zuwa.
Na'am.
Da Ibn Taymiyyah yace.
A'a, kana ji, a'a, kar ka fita daga ko ina.
Mu ba.